A'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'ar musulmi, salamun alaikum. Yau 8 ga watan 12 kenan, shekara ta 2022, wanda ya daidai da 14 ga watan 5, shekara 1444. A cikin shirin da muke gabatarwa mai taken "Jahilci ya fi hauka", yau muna kan shiri na 25, insha Allah za mu gabatar. Kuma yau shirin ya ƙunshi wato wani irin munafici da wata irin yaudara. Yaudara kuma ba kasafai za ka gano ta ba in ba ka natsu ba, da Allah ya ce wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi litasibuhu min al kitabi wa ma huwa min al kitabi. To idan ba ka natsu ba, ba za ka gano yaudara ba. Kuma irin wannan abubuwan suna nan jibge cikin rubutun Yahudu, dan ba wai zancen Annabi ba ne, suna nan jibge da yawa. To magana ita ce, da farko za a ɗauko maka magana gadan-gadan wanda dole hankalinka ya kama, a kama kuma tunaninka da hankalinka. Ga misali, a ƙarshe za ku fahimci abin da nake faɗa. Yanzu muna cikin fikihu ne, yau za mu shiga cikin Izziya kuma shafi 163 zuwa 164. Wato wata magana ce wadda idan ba ka natsu ba ka duba littafin Allah, za ka ga kamar abin kirki ne, amma a ƙarshe malam gaba ɗaya za a rushe maka kuma imaninka. Ga yadda suka ce, suka ce man kana mutazawwijan bi imra'ataini, wanda ya zamanto yana auren mata biyu, au akasara, ko fiye da biyu, hara'ira, ‘ya'ya, au ima'a, ko bayi, muslimatin, musulmai, au kitabiyat, ko kiristoci, to fa innahu yajibu alaihi an ya adila bainahum, ya zama wajibi gare shi dole ya adalci a tsakaninsu. Fa in lam ya adil, idan bai adalci ba, fa huwa zalimun, ya zama azzalimi, asil lillahi wa lirasulihi, ya zama mai saba wa Allah da manzan Allah. La tajuzu imamatuhu, limancin sama bai halatta ya limanci ba. Kaga duk wata hujja da wani adalci da kake tunanin an dora ka akai, an dora, amma ƙarshe za a sauke ka, ka biyo a hankali. Wala shahadatuhu, a kira sama ya shaida, bai halatta ya shaida ba. Sai suka ce wa man jahada wujubahu, kai wanda ya jayayya da wajabcin wannan ma, fa huwa kafirun, shi kafiri ne. Yustatabu salasan, za a nemi tubansa har sau uku: wane ka tuba, wane ka tuba, wane ka tuba. Fa in lam yatub, idan bai tuba ba, fa huwa kafirun, kada'an kafiri ne. Sai suka ce wal adalul mazakur, adalci da aka ambata, ya kunu fi nafaka, a wajen ciyarwa kai adalci, kowace ka ciyar da ita abin da ka ba yar uwar. Wal kiswa, suturar da kai wa wata kai wa wata. Wal mabit, wajen kwana iri ɗaya, bi hasabi hali kulli wahidatin. To a nan matsalar take. Sai suka ce gwargwadon halin kowace ɗaya, a sharifa waddaniya, ‘yan babban gida da ‘yan ƙaramin gida, to laha tamyizun kasun, tana da wariya ta musamman. Kada a yi musu abinci iri ɗaya, kada a yi musu sutura iri ɗaya. Yunasibu halaha, abin da yake da dangantaka da halin gidansu, fala yasawi bainahuma, kada ya daidaita tsakaninsu bin nafaka, a wajen ciyarwa. Ka duba rashin adalci. Yar ƙaramin gida kila da safe gidansu koko da kosai ake sha, shi ma ba koshi ake ba, wai idan ta zo sai ka bata koko da kosai. Yar babban gida da take cin farfesu, ita ka bata farfesu. Yar babban gida da daddare abincinta daban, da rana nata daban, yar karamar gida nata daban. Kaga daga farko abin da yasa nace an ɗauko adalci, an kafirta ka, an zalunta ka, an ce kada a karɓi shaida ka, an ce kada kai limanci, amma a ƙarshe aka ce to idan yar talaka da 'yan mai kuɗi ko 'yar sarauta da 'yan mara sarauta ka auro, to ka bambanta filkisuwa a wajen sutura, irin sutura 'yar gidan sarki da irin sutura 'yar gidana ni almajiri, kada kai iri ɗaya. Dan Allah, a cikin littafin Allah ina muka samu wannan labari? Shi yasa na ce wani irin tarko ne wanda daga farko za ka ji cewa duk tausayi da adalci an to an ce a yi adalci. To a littafin Allah sai ya ce inna Allah ya amuru bil adali, Allah yana umarta da a yi adalci. Ko ƴanwa ka aura, idan ka bambanta abincinta, ba wai mai Izziya ba, kowa ya rubuta wannan mun aje masa kayansa, mun ɗauki. Yanzu kai ka ɗauka ka gani, kai da kake saurare, Allah sa yakka ce kai talaka a aure ta, ga yan mai kuɗi can, wani minista ko wani gwamna ko wani hanshakin mai kuɗi an auro yarsa, da safe a miƙa mata koko da ƙosai ta sha, da safe waccan a miƙa mata farfesu da haɗin kauri. Dan Allah dan Annabi, wani irin rashin imani ya kai wannan a rayuwar ɗan adam? A A ce wai musulmi za a tsara wannan shine adalci, a ce wai wannan shine tsarin musulunci, addaniya da sharifa a ce irin abincinsu daban. Saboda haka wannan ya saba wa Alƙur'ani. Shi yasa ko irin wannan kalamin ɗaya aka samu a cikin littafi, to a wurin Allah shi yasa ma Allah ya hana a rubuta. Saboda haka inna Allah ya amuru bil adali, Allah yana umarta da ai adalci wal ihsani da kyautatawa. In dai zaka auro ko babanta share kwata yake yi, idan ka auro 'yar gidan minista, to abincin da ka ba 'yar gidan minista ka ba 'yar gidan mai share kwata, a nan ka tabbata musulmi, nan ka tabbata adali. Amma duk labarin baya da aka yi na cewa kai ka yi zalunci in baka yi adalci ba, to yanzu ka zama azzalumin, ko an mai da kai azzalumin. Kuma da Allah ya taimake mu ma kaga aikin baya aikatuwa. Dan na san yanzu duk wanda yake da mata biyun dole gidan a samu bambanci ko ya yake, amma me aikin yaƙi aikatuwa. Saboda haka yau shine saƙon da za mu isar: kada a mai da kai azzalimi, kada a mai da kai kafiri a ƙarƙashin bayani na yaudara da farko, kuma daga ƙarshe a mai da kai azzalimi. Nan za mu tsaya, wannan shine saƙon da za mu miƙa a cikin wannan shiri. Allah mun gode ma da ka bar mu akan Ƙur'ani. Allah mun gode maka, Ƙur'ani ya wadatar da mu, kuma mun yadda cewa duk abin da ba Ƙur'ani ba ne to dama ƙasashe ne zai rubuta shi, jahili ne zai rubuta shi, mara adalci ne zai rubuta shi. Saboda haka mun gamsu da naka littafin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.